To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Yayin da ake shirye-shiryen zaɓe a Najeriya, matsalar tsaro na daga cikin batutuwan da 'yan ƙasar suka yi tattaunawa a kai. Muna tafe da hira ta musamman da tsohon babban hafsan sojin ƙasa na Najeriya, Laftana Janar Tukur Yusuf Buratai. A Afghanistan, yayin da ƙasashen duniya ke ci gaba don yin matsi akan 'yan Taliban saboda takunkumi iri-irin da suka sa wa mata da 'yan mata. Za mu ji ta bakin wasu da lamarin ya shafa. Tsohon babban hafsan sojin ƙasa na Najeriya, Laftana Janar Tukur Yusuf Buratai, ya bayyana fata na gari game da zaɓen da za a fara a watan gobe. A ziyarar da ya kawo mana nan London, Janar Buratai, wanda ɗan kwamitin yaƙin neman zaɓen Chief Bola Ahmed Tinubu ne na jam'iyyar APC, ya ce yawancin masu barazanar hana zaɓe cika baki ne kawai, ba da gaske suke ba.
Wato ita maganan tsaro a Najeriya musamman lokacin zaɓe, to ni ina sane da cewa jami'an tsaro ba za su bar a hana yin zaɓe a ko'ina a cikin Najeriya ba. Kuma wannan mun samu tabbaci daga su jami'an tsaro, musamman 'yan sandan ciki da kuma ta sojoji, rundunar sojojin Najeriya, shi ma hafsansu Janar Faruk Yahaya ya yi magana a kan cewa za su tabbatar an samu tsaro. To kamar iya lokacin sashen ita kudu maso gabas, akwai 'yan IPOB masu tada zaune tsaye. Su wayannan ina gani ko da yake suna aikatarwa, amma yawanci surutu-surutun da suke barazana ne. To na tabbatar cewa jami'an tsaro ba za su bar su ba, musamman ta wajen fannin in lokacin zaɓe ya zo. Kuma in ka dubi sauran wajaje kamar arewa maso yamma, su ma suna da matsala, da arewa maso tsakiya suna da matsala. To amma ina gani shi ma jami'an tsaro idan lokacin zaɓe ya zo ba za su bari a hana jama'a zaɓe ba, za su fito su tabbatar an yi zaɓe lami lafiya.
To Laftana Janar Buratai ɗin ya kuma nuna shakku game da rahoton da BBC ta wallafa a makon jiya, wanda ya ce yanzu ƙungiyar ISWAP tana kai hare-hare a Najeriya fiye da a Iraki. Ya ce yanzu ƙarshen ƙungiyar ta ISWAP ko kuma Boko Haram ya ragu sosai.
A'a, ba sai da kuka yi binciken ku ba, domin nima akwai binciken da muka samu a kwanan nan. Wato yadda ya rage harbe-harbe ko kuma hare-hare sun ragu da kashi 48 a wannan. Kuma tafi Najeriya yanzu tana gaba. In fact an cire ta ma daga ƙasashen da suke cikin wanda ake ce suna da illan ta'addanci a yanzu haka. So in ka dubi haka, ka san cewa a Boko Haram ko ISWAP ta riga ta yi ƙasa sosai. So yadda nake faɗa, ni ba na bambanta ISWAP, duka tushensu ɗaya ne kuma duk mutane ɗaya ne. Saboda haka ko ma ISWAP ko Boko Haram duka yanzu ƙarfinsu ta ragu sosai, ba na wasa ba.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wasu 'yan barema bakwai sun hallaka a harbin kan mai uwa da wabi na biyu da aka yi a California a cikin sa'o'i 48. An yi amana cewa ɗan bindigar da ake zargi da matattun dukansu Amurkawa ne 'yan asalin Asiya. An ce mutumin da ake zargi da aika-aikar sunansa Zawo Chulli mai shekara 67. Sakatariyar Baitulmalin Amurka Janet Yellen na ziyara a Afirka ta Kudu a mataki na baya-baya na rangadinta a Afirka a ƙasashen da suka hada da Senegal da Zambia, yayin da Amurka ke ƙara fuskantar gogayya a yankin daga Rasha da China. A Afirka ta Kudun ana sa ran Ms. Yellen ɗin za ta matsa ƙaimin ganin ƙasar ta rage dogaro sosai da kwal, ta koma ga makamashin da bai gurɓata muhalli. An maido da wutar lantarki a yawancin biranen Pakistan kwana ɗaya bayan ƙasar ta tsunduma cikin duhu Sakamakon matsalar da aka samu. A cewar ma'aikatar kula da makamashi, dukkan tashoshi 1,100 sun koma aiki. Gwamnatin Pakistan ɗin ta ce ƙarhin lantarki ne ya haddasa matsalar, wadda ita ce ta biyu a cikin watanni 3 da aka fuskanta. Gwamnatin Taliban a Afghanistan na ci gaba da fuskantar matsi daga ƙasashen duniya kan takunkumi iri-irin da ta sa wa mata da 'yan mata. Wata ɗaya kenan tun bayan da mahukuntan ƙasar suka haramta wa mata da 'yan matan zuwa jami'a. Ba a san dai lokacin da za su koma ba, in ma za su komar. Ga Bilkisu Babangida da fassarar rahoton Yalda Hakim, wadda ta zanta da waɗanda lamarin ya shafa.
Azuzuwa fa yau. Ɗakin karatu ba kowa a cikinsa. A baya wannan jami'ar cike take da ɗalibai mata, babu kowa yanzu. Umarnin da gwamnatin Taliban ta fitar ya ƙara abu guda a jerin abubuwan da mata ba za su iya yi ba.
I don't have the right for working.
Ba ni da 'yancin yin aiki, ba ni da 'yancin rayuwa, ba ni da 'yancin kasancewa mace.
I don't have the right for existence. I don't have the right for being a woman anymore.
Wannan laihi ne.
It's a crime. Place.
'Yan makonni suka rage wa Naila Mirza ta kammala digirinta.
No one should come to me with their guns shouting. Let him
Haramta yin karatu na nufin ta tashi a tutar babu.
to know someone. Suddenly everything changed just in a matter of a day.
Nan da nan komi ya sauya a cikin kwana guda.
They came and they took everything over.
Suka zo suka raba mu da komi, 'yancinmu na rayuwa da yin numfashi a matsayinmu na 'yan adam ko kuma mata.
They took everything from us. The right of existence, breathing as a human being or a woman.
A baya cikin alfahari nukan faɗi cewa na kusa in kammala karatuna na likita.
I used to say proudly to everyone that I'm finishing this journey, journey of studying medicine.
To amma yanzu sai kawai in tashi in yi ta kallon agogo yana motsawa.
But now I wake up and I watch the clock, the clock's tick tock, tick tock, tick tock.
Tun lokacin da Taliban ta ƙwace mulki a watan Agustar 2021 aka haramta wa mata wasu abubuwa. Yawancin 'yan mata masu sama da shekara 12 ba su iya komawa makaranta ba. An kuma haramta wa mata zuwa wuraren shaƙatawa da na motsa jiki. Sannan ba za su iya yin tafiya ba tare da muharrami ba. Duk da wannan, matan ba su daina magana ba. Sai dai ba a cika ganin mazan ƙasar suna dafa musu ba.
دوره 14 بعد دوره 16.
Amma Farfesa Marshall, wanda ke gudanar da wata jami'a mai ɗalibai 450 mata, ya ce abin ya isa haka.
بگذارین دیگه پشت خانم را.
A ƙyale waɗannan matan haka.
بحث در طول یک و نیم سال تمام احکامی که صادر شده، زن باید چادر بپوشه، زن باید حجاب بپوشه، زن باید مکتب بره.
A shekara ɗaya da rabi da ta wuce dukkanin manufofinsu a kan mata ne na su riƙa rufe jikinsu da kuma hana 'yan mata zuwa makaranta.
نه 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 نه، ما از این که گپای بسیار کلان دیگه داریم.
Akwai manyan abubuwa da ya kamata a ce an tunkara.
استاد من اینو پاره می‌کنم، اصلی رو پاره می‌کنم.
Domin nuna bijirewa, farfesan ya yaga takardunsa na makaranta a wani shirin gidan talabijin kai tsaye, abin da ya karaɗe shafukan sada zumunta.
بی خاطر تراغی چی ما خورت اجازه ور نکه به می خاطر پاره کردم که وقتی
Ya yi tambaya, ina duka mazan suke?
دست فرزندای خود بگیرن تا در دروازه مکتب و پوهنتون برن بشینن در روی سرک، نه تظاهرات کنن نه پس دست دختر خود بگیرن.
Ina kira ga iyaye maza da su riƙe hannuwan 'ya'yansu mata su kai su makaranta. Ko da kuwa ƙofofin makarantun sun kasance a rufe, ko da a ce ba za a bar su shiga ba, su rinƙa yin haka a kullum.
این میره این قدر مردی این مردای افغانستان.
Wannan shine mafi ƙarancin abin da za su yi domin nuna cewa su maza ne.
An dai tsare da yawa daga cikin mutanen da suka soki sabbin shugabannin.
با مادرم و با خانم خدافظی کردیم و روزی که برآمدم من دستای هردویشان مچ کردم و گفتم برای یک مبارزه برآمدیم که الله متعال در قرآن عظیم شان خود برای ما او را گفته فرض است و من در کنار 20 میلیون دختر و زن افغان استاد هستم.
Na san abin da nake yi na da haɗari. A kowace safiya nakan yi wa mahaifiyata da kuma matata bankwana. Nakan ce musu mai yiwuwa ba zan dawo ba. Amma a shirye nake na sadaukar da rayuwata ga mata da 'yan matan Afghanistan miliyan 20.
Thank you very much, Naila John, for joining us here on the program.
A duka hirarrakin da na yi da ita, Naila ta ce za ta ci gaba da yaƙin ƙwato 'yancinta.
I was speaking to Abdul Qahar Balkhi, the spokesperson for the Ministry of Foreign Affairs, and he said,
Amma wannan shine hotonta yayin da take barin ƙasar.
It's over for me.
Tawa ta ƙare, zama a nan da kuma mutuwa duk ɗaya ne.
I mean, staying here and staying dead is the same thing.
Gwamnatin Taliban dai ta ce haramci na wucin gadi ne. Sun ce suna ƙoƙarin samar da wani yanayi na tsarin koyarwa irin na addinin Musulunci tare da tanade-tanaden da shari'a ta yi. Amma akwai abin da zai sauya idan ƙarin maza ba su tashi tsaye ba?
To za ku sami dukan waɗannan labaran idan kuna so a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasunsu a dandalinmu na musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke ta sai an ku daga nan BBC London.